Wannan bikin sallah da muke yi. In ce sallah daman tana da ma'anoni daban-daban. Akwai sallah wanda za a yi mai ruku'u da sujuda da sauransu. To akwai kuma abin da Bahaushe ke ce ma sallah, shine bikin Idi, wanda ake ce ma Idi da Larabci, wato buki. To wannan buki da muke na yau, bukin sallar Idi ne wanda ake yi saboda murnar kammala azumin Ramadan. Na san Kiristoci sun san Musulmi sukan yi azumi na wata guda ga baki ɗaya, watan Ramadan tun daga farkon sa har zuwa ƙarshe. Sannan ƙarshe ɗaya ga wata, sabon wata wanda ake ce ma Shawwal, sai ya zama ranar sallah wanda musulmi suke bukukuwa domin murnar kammala wannan azumi ɗin. To shi ne abin da muke yi, kuma sai gashi mun samu tubarraki na zuwan su ƴan uwan Kiristoci da su taya mu murnar wannan biki ɗin. To alhamdulillah, dama dai mun saba zuwa can wuraren su a lokacin, ina iya cewa lokacin maulidin Annabi Isa alaihi salam, domin birthday ne ake yi ko na Annabi Isa alaihi salam, ranar da aka haifi Annabi Isa, ranar 25 ga watan Disamba. Mukan je mu taya su murna don wannan. To kuma irin wannan ziyarar tana kawo fahimtar juna. Musulmi su fahimci yanayin Kiristoci da tsarin yadda suke gudanar da lamuransu, su ma Kiristoci su fahimci yadda musulmi suke gudanar da lamuransu. Wannan zai sa a samu danƙon zumunci da zaman lafiya a tsakani. Wannan kuma kamar yadda malam yake faɗa cewa Malam Zakzaky ne hafizahullah ya ɗora mu kan wannan, ya nuna mana cewa mutum in dai mutum ne to kuna da dangantaka da shi, ko dai ya zama ɗan uwanka a addini, wato addinin ku ɗaya, ko kuma ya zama ɗan uwanka ne a halitta, wato kai mutum ne shi ma mutum ne. Saboda haka akwai buƙatar a yi mu'amala da juna cikin aminci da zaman lafiya. Sai an yi wannan ne za a iya samun a fahimci juna, ya zama idan wani abu ya taso cikin sauƙi za a iya kawar da shi, sai ya zama an zauna lafiya. To wannan shine abin da wannan ziyarorin suke ƙarfafawa. To kuma malam yana son duk ƙasa, duk wannan ƙasar tamu, mu fahimci juna a tsakanin musulmi da su yasu yasu, da kuma tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. In aka samu wannan haɗin kan juna, to za a ainihin tabbatar da adalci. Adalci kamar yadda malam yake cewa shine a baiwa kowa haƙƙinsa. To shine abin da malam yake kira a kai. To kuma wannan idan muka duba yana da muhimmancin gaske, wanda alal aƙalla na san ba wanda bai san cewa abubuwan da suke faruwa ba a Palestine. Palestine a Gabas ta Tsakiya, wanda ainihin Jews, wato Yahudawa, suke kai musu hare-hare, suna kashe mata da yara da duk wanda wannan harin nasu ya samu. To kuma a cikin wanda ake kashewa ba musulmi ne kawai ba, har da Kiristoci. Domin yadda muke nan zaune a Najeriya akwai musulmi, akwai Kirista, akwai pagan da sauran masu addinai daban-daban, akwai masu traditional religions ko da sauransu. To haka ma su can Palestine su ma suna da irin wannan, akwai Kiristoci, akwai musulmi. To su kuma Yahudawa suka tashi kai hare-haren su, ba ruwansu da musulmi ko Kirista, duk wanda suka ɗauka ba jefa bom kawai suke jefa, duk ya kashe kowa da kowa. To kaga idan akwai haɗin kai tsakanin musulmi ne da Kirista, sai a zauna a lalabo hanyar da za a magance wannan. Wato idan wani maƙiyi ya taho daga wani wuri yana son ya gama da ku gaba ɗaya, to kaga ba buƙatar in ya same ku kuna faɗa da juna, ya ka gani cikin sauƙi sai ya kame, ko ba haka ba? Kai ne kana so ka kama kaji, kila za ka yi bikin Kirsimeti ko bikin sallah da ko na mai kama da haka, ko bikin sallah na ƙaramin sallah ko wata hidima, kana so ka kama kajinka ka yanka. To sai ka samu kajin suna faɗa da juna, ba su ko san kana wurin ba. Ai za ka kama cikin sauƙi ko? To amma idan ba suna faɗa ba ne, za su tarwatse, sai ka yi fama kayan ka kama su. To shine, to kaga idan maƙiyi ya zo daga waje yana karkashe mutane da sauransu, to kaga idan aka samu da musulmi da Kirista ɗin kansu ya haɗu a zamantakewa a tsakaninsu, to zai zama yana da wahala wani daga waje kutso ya tada rigima a tsakanin su.
Aikin kan.
To amma idan ba haka nan ba, za a iya shigowa a kan rigima a tsakani, kila har ya zama wal iyadu billah a samu rashin fahimtar juna, Har a iya samun faɗace-faɗace da ake yi. Alal misali, mun san an yi a Zangon Kataf, an yi a cikin garin Kaduna, a wurare daban-daban da sauran wurare. A muka ɗauki tarihi can baya, ana samun irin rikice-rikice tsakanin Musulmi da Kirista, wanda wannan abin da yake kawo wannan saboda rashin haɗin kai, saboda rashin fahimtar juna. Amma irin wannan in ana yi, na san ba nan kaɗai muke ba, ana yi ko ina a ƙasar nan. To wannan yana sanya a samu zaman lafiya a tsakanin juna, kuma a samu danƙon zumunci. Wani a rayuwa kuma da yake cewa kamar ba kowa yana yi ne, Allah mai girma shine mafi sanin abin da yake daidai. To amma kowa da ka sani yana.